Ina za muna? Ƙasa na iya buɗe mu shiga? Wanda muke da yawa a Najeriya, ba yadda za a yi a haramta mu mu haramtu. Don ne cewa da aka wai da ɗaiɗaiku da taron mu an hana ka a gane mu. Don Allah kaka za a yi ba Allah ba a ce muna ba a sake ganin mu a bar ganin mu. Mun ba da yawa, babu wanda za a yi rikici yana za a Najeriya. Babu inda za muna. Mun ma yanzu misali, tsakaninmu da Allah, Najeriya da wasu sun ka ɗau makami sun ka ce sun yi kuɗin su na Biyafara sun ware da Najeriya, ba a yi tattauna da su ba an ka yanka musu albashi. To son suka sai mun ɗau makami sannan za a tattauna da mu? Ko ba mu san inda aka sai da bindiga ba? A wasu yanzu ya a ga ciwon freedom ce ya ajiye rawanin ga ya ajiye a bayan ga, wallahi in na abu kawa ta haka ga. To kada a kai mu gaban mu. A yi hankuli. Wallahi ba mu tafiya ko ina. Ko daji wallahi ba mu shiga, gaba da gaba za mu yi da jami'an tsaro. Ɗan Najeriya muke, mun yi boko, muna da takardu, da digiri, da master, da masu profesa, kowa akwai cikin mu. Kai za ka shiga ka haramta mu, in ba ɗan wawanya ba jahili. Wallahi ko ina ba mu zuwa. Ko ina kan ɗan uwa kashi ji tsoro. Kar ka ji ana propaganda ana ta wani rediyo, wani ji Kalifat rediyo da ina, wai an haramta su ba kuma da Abuja take ba, wai ai ƴan ƙasa Abuja take. Su kuma na saboda Sakkwato na tsohuwar ƙiyayya sai suka ce an haramta shi'a shi a gidanku. Ko ina wallahi ba mu zuwa. Kuma wallahi ba mu bari. Wallahi yanzu wanda ka gane mana sai mu mutu haka. Wallahi sai dai aka fi kowa masa ƙwaryar da wata. Amma mu ya an haife mu, Najeriya ta yi hasarar mu inda ba ta bisa ga shirin nan ta bai yiwuwa. So da haka yanzu insha Allah abin da aka gaba gare mu, wannan tuta mai albarka za mu hissuwa, za a kawo ta na girma, sannan kuma a aza ta sama da ikon Allah. Dama dai ba yin muna ba, ƙa'im na wuri ne na. To kuma insha Allah mun bar ajiyar abin da ƙa'im, duk abin da ya faru tun da wurin ƙa'im na mun san mai lokacin na babu damuwa insha Allah.
Intercede!
Sadi.
Intercede!
Allah ke yi haƙuri ki jaye da Allah.
Husainiya Almahadiya, Sayyid ne ya bata sunan, muna ta murna.
Husainiya Almahadiya
a garin Sokoto.
Sayyid ne ya bata sunan, muna ta murna. Ya Rabba sama'il ula,
Makage ka hujjatillah.
A labari yau zan yi shela. Ruwan tutar ma a jigaɗin shiga gada. Ruwan tutar ma a jigaɗin shiga gada.
Husainiya Almahadiya, Sayyid ne ya bata sunan, muna ta murna.
Na salati ba iyaka.
Muna ta murna.
Ninninka ga annabinka. Siraɗin da bai da tamka.
Muna ta murna.
Gidansa na zo yau zan yi baitin tutar Madina. Gidansa na zo yau zan yi baitin tutar Madina.
Husainiya Almahadiya, Sayyid ne ya bata sunan, muna ta murna.
Salatin da
Husainiya Almahadiya, Sayyid ne ya bata suna,
Jani Jilani auliya.
Muna ta murna.
Mai da son
Muna ta murna.
Zaki sahibul kushu.
Muna ta murna.
Jinjina gare ku masu kauda barna.
Jinjina gare ku masu kauda barna. Husainiya Almahadiya, muna ta murna. Sayyid ne ya bata suna,
Muna ta murna.
Assalamu alaikum yan uwana. Muna ta murna. Auta ne mun taho mu nuna. Muna ta murna. Irin baiwar da an kai mana. Muna ta murna. Ta samun wannan Husainiya, muna ta murna. Ta samun wannan Husainiya, muna ta murna. Husainiya Almahadiya, Sayyid ne ya bata suna, muna ta murna.
Ne Rabbana ya zaba.
Akwai tuba, muna ta murna. Sayyid Zakzaki ya duba, muna ta murna. Ya ayyana wannan matsayi babba garina, ya ayyana wannan matsayi babba garina. Husainiya Almahadiya, Sayyid ne ya bata suna, muna ta murna. Shi furucin galazini ne, muna ta murna. La yantiqu anil hawa ne, muna ta murna. Nan na Mahadi ne, muna ta murna. Mahadi zai ta yin zuhuri nan nazarina. Mahadi zai ta yin zuhuri nan nazarina. Husainiya Almahadiya, Sayyid ne ya bata suna, muna ta murna.
Sun abin gabawa.
Muna ta murna.
Ba ita shi mai tunawa.
Muna ta murna.
Akan wannan abar kafawa.
Muna ta murna.
A ci gaban ka muke ta murna.
Na so da a ci gaban ka.
Husainiya Almahadiya, Sayyid ne ya bata suna, muna ta murna.
Sunan san ka kuka
Wannan program na yau.
Alhamdulillah, program na yau gaskiya ina cike da farin ciki saboda kaga a ce jagoran mutum ya ba waje suna, alamun ya karɓa, kuma sai ya zama sunan ya dace da sunan imami na 12, wanda kuma imami na 12 shine mai gyara wannan al'umma. To kaga wannan alhairi ya zo yankin mu, to ba ƙaramin jin daɗi ne muke ba. Don haka daga Abuja na baro motata na yi ƙoƙarin tasowa domin in halarci wannan program saboda murna ta da shauƙi da jin daɗi.
Alƙamallan, ko ni yanzu kamar ni za ku bayyana ma 'yan uwa na wannan nauyi da dangane da wannan muhalli mai albarka?
Eh to, su 'yan uwa ina so su yi idrakin wani abu. Wato idan jagora ya ba da suna, to yana so a yi aikin mai suna. To kuma shi Imam Sahibu Zaman, tun da shi ke da wannan zamani, kuma shi yana amfani da matasa ne. To matasa su sani za su kare wannan addini da jinainan jikinsu da dukiyarsu. Wannan shi ne ma'ana. Na biyu kuma, akwai fafatawa da azzalumai, saboda shi Imam Mahdi hata da Annabi Isa salamullahi alaihi zai zo ya tabbatar da addinin shi. Da kuma shi Usman ɗan Fodio ya yi magana shi. Kaga kenan matasan yankin wannan zone namu ƙalubale ne gare su, su sadaukar da rayukansu da dukiyansu wajen tabbatar da wannan suna da malam ya tabbatar. Shi ne ƙalubalen da ke
Banda shi, akwai wani kira da aka gare ku game da 'yan uwa nan da kuma na sauran garuruwa dangane da yanayin da muke cikin hali yanzu?
Eh to, kira da ke gare ni shine su sani shi addini haka yake tafiya. Zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam hatta da saye da sayarwa an haramta musu. Kuma in baka ga addini yana ta yana samun kunci ba, to nasara ba ta zuwa. Kamar yadda Allah ya ce cikin Alƙur'ani, "Inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra." Duk lokacin da kaga an takura, an samu tsanani, to akwai fatahi yana zuwa. To saboda haka ƙalubalen 'yan uwa dukkan mu gaba ɗaya bisa kan cewa yanzu wannan ya nuna muna wannan gwamnati ta zaburo tana faɗa da addini ka'in da na'in. Mu kuma za mu zabura mu kare addini ka'in da na'in. Wannan shine ƙalubalen da nake kiran 'yan uwa su san nauyin da ke bisa kanmu, kar mu damu da rayuwarmu da dukiyarmu wajen tabbatar wannan harka, don ita ce tsiran mu duniya da lahira.
Alƙamallan, kuma wani kira a gare ku ga su al'umma dangane da yanayin da ake ciki tun lokacin da abin da ya faru ya faru a Abuja kawo yanzu? Akwai surutai na da aka faɗi dangane da su 'yan uwa na ɓata suna da kuma wasu matakai da aka kira gwamnati ta ɗauka, inda mun haɗu wasu gungun mutane sun hito kuma suna zanga-zanga akan goyon bayan gwamnati akan ta ci gaba da tsare su Malam Zakzaky hafizahullah. Wani kira a gare ku ga al'umma akan wanga yanayi da muke ciki?
Eh to, su al'umma bisa kan gaskiya ya kamata duk kiran da za a yi musu su dawo ga Qur'ani da karantarwa ta manzo da iyalan gidan shi. Kamar yadda yake cewa, "Inni taraktu fikum saqalaini kitaballahi wa itrati ahli baiti." Wannan duk mazhabobi gaba ɗaya ittifakan sun yadda manzon Allah ya ba abubuwa guda biyu ne: itirati, kitabullahi wa itirati, Qur'ani da kuma zuri'an gidan shi wanda su ne za su fassara Alƙur'ani ɗin. To karantarwa ta Qur'ani shine mun sani abinda manzo ya ban muna gado shine Alƙur'ani. To tambaya, ana aiki da shi yanzu? Ana bin shi? Don ba a bin shi, gaba ɗayan mu fa muna da laifi. Su san irin wannan hanya ita ce Shehu Usmanu ɗan Fodiyo tagammadahu Allahu bi rahmatihi Ya ga cewa ana zaune ba ana aiki da littafin Allah ba. Shehu Usmanu ya zabura har sai da littafin Allah ya farfado. Bayan tahiyan Shehu dama ya bar wasici bisa kan cewa akwai wanda zai karɓi wannan da'awa tashi, wanda zai farfado da ita bayan wucewarta, shine Ibrahim Sharafuddin. To kuma ittifakan ba Ibrahim Sharafuddin shine wannan Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. To kaga sai su koma su karanci tarihi don su san ina addini yake. Sannan abinda malam ke kira kan shi na biyu bayan Qur'ani, a dawo ma gidan manzon Allah itirati. To kaga wannan idan mutum yana son karantarwa ta gidan Muhammadu Rasulullahi, to zai zama ya yi la'akari da abinda manzo ya bari, kitabullahi wa itirati ahli baiti. Kowa ya san ittifakan Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky shi ke kira bisa kan wa'anga abubuwa guda biyu, Qur'ani da iyalan gidan manzon Allah. To jama'a, ina kiran al'umman Najeriya gaba ɗaya mu cire hasada da hiƙi da kuma a hushi, mu tsaya mu karɓi addini ta inda aka ce mu karɓe shi. Ana madinatul ilm wa Aliyu babu. Manzo Allah ne birnin addini, amma Ali shine hanyar birnin. To mu aci komi mana, mu biyo Ali, mu ga wace irin karantarwa Imam Ali, wanda ita ce Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky yake kira. To kuma alhamdulillah cewa jama'a mu ba muna kira da kai bane, muna kira da hujja ne bisa kan Qur'ani da hadisi. Don manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah cikin Alqur'ani yana yi mana bayani akan ahli baiti, yana ya nuna mana cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-muwaddata fil qurba, muwaddata fil qurba ahli baiti, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahli baiti wa yutahhirukum tatheera. Ba su kuskure, ba su saɓani, ba su shakka. Allah ya wanke su ga dukkan mantuwa ko saɓani ko shakka ko wani abu. To kaga kenan bin su. Sannan a hadisi kuma a taƙaice shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addibu auladakum ala salasati hisali hubbi nabiyyikum wa hubbi ahli baiti wa qira'atil qur'ani. Wannan ga aboko kaga Qur'ani ya yi ittifaki da abin da manzo ya karantar da mu. Ina kira ga al'umma don Allah mu aje son rai, mu dawo ga karantarwa wadda a gadon da manzo Allah ya bar muna. Insha Allah. To ni ma na gode. To masha Allah.